الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah Maɗaukaki, wanda shi ne ya aiko manzanni domin su zama rahama ga mutane, kuma domin tsaye da hujja akan halitta. Muna gode wa Allah, muna yaba masa, muna kuma tuba zuwa gare shi, muna neman gafararsa. Mun shaida da cewa babu wanda ya cancanta, babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, kuma cewa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. A cikin mutane baki ɗaya babu wanda ya kai shi tsarkin zuciya. A cikin mutane baki ɗaya babu wanda ya kai shi ɗaukakar halayen ƙwarai. A cikin halittar Allah babu wanda ya kai shi tausayi da rahama ga halittar. Kuma sannan ɗan adam dai bai ga wani malami da ya iya koyarwa ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka kai daɗin salati da sallama ga wannan manzo naka da mutan gidansa, zurriyarsa da matansa da sahabbansa da kuma dukkan wanda ya bi hanyar nan tasu ya tsaya akan wannan gwadabe ɗoɗar bai canza ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye dokokinsa, domin kuwa shi ne mafi cancantar a ji tsoronsa. Ku bauta wa Allah Maɗaukaki da gaskiyar nufi, in kun yi haka za ku rabauta, kuma ku yi riƙo da addinin Allah, in kun yi haka za ku ci riba. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa Allah Maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya zama rahama, kuma sannan don ya zama shiriya da sababin shiriya. Allah ya ɗora shi, ya sanya shi a kan hali mafi kyau da ɗan adam zai iya samu. Halayensa na ƙwarai da ta'adunsa waɗannan masu kyau sun yalwaci mutane baki ɗayansu ta ɓangaren sauƙin kai da taushin hali, sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya kai shi kyauta da miƙawa da ba da sadaka da taimako, saboda irin abin da Allah gina shi a kai na karimci da rashin rowa. Zuciyarsa ta fi kowace zuciya kuɓuta da rashin ƙyashi, bai san hassada ba, baya yi kowa hassada. Babu wani abu na duniya da ya kai girma a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda har zai iya tunanin yayi wani hassada a kai. An kira shi da cewa in mulki kake so, zo a baka mulki don ka daina wannan wa'azin. Yace ba mulki ba ne. In mata kake so, zo a baka. Yace ba wannan ne a gabansa ba. Shi dai a saurari saƙonsa wanda Allah ya aiko shi da shi, shine a bautawa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, kuma a yi ɗa'a ga Allah. Zuciyarsa ba ta taɓa ƙullatar kowa ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ya fi kowa gaskiyar furuci, baya magana da ƙarya, baya magana ta wuce iyaka. In ya tashi siffanta abu, yana siffanta shi daidai wa daida, iyakar yadda yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Wajen kuma sadar da zumunci da kula da dangantaka, babu wanda ya kai shi, haɗe da tausayi ba tare da kuma jin tsoro ba. Daga cikin mafi girman ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mafi karamcin halayen da Allah ya ɗora shi a kai, shine irin wannan ɗabi'u na ɗaukaka da daraja da halaye na ƙwarai manya-manya sun lazimce shi, bai bar su ba har a lokacin tsanani da yake cikin damuwa da tashin hankali, a cikin zarafin da yake cikin kunci, amma zafin zuciya bai sa ya manta da halin kirki ba. An masa rotse a yaƙin Uhudu, aka karya masa haƙori, aka ji masa rauni a kumatinsa, amma duk da haka a wannan yanayi nasa sallallahu alaihi wasallam, da aka zo aka ce da shi, ba za ka yi addu'a ba ko waɗannan mushrikai da suka sabbaba wannan abu ya same ka, kai musu mummunar addu'a? To amma a lokacin nema ana gaya masa wannan, maimakon a ziga shi, sai rahamar tasa ta ɓuɓɓugo, tausayin nasa ya taso, kuma wannan ɗabi'ar da aka gina shi sallallahu alaihi wasallam ta bin abu sannu-sannu da tausasawa da halin kirki, sai ta zama ita ce ta taso ta fi ƙarfin wannan damuwa da yake ciki. A lokacin sai ya buɗe bakinsa, har wanda ba musulmi ba amma ya ba shi uzuri. Ma'ana waɗanda suka yi masa wannan abun kafirai ne, suka yi masa rotse, aka fasa masa kai, aka fasa, aka karya masa haƙori, amma duk da haka sai ya roƙi Allah, ya Allah, ka shiryar ko ka gafartawa mutanen nan nawa. Kun ga ya dangana su zuwa gare shi, ya ce mutane na, kafirai ne fa, amma ya ce musu ƙaumi. Ya Allah, ka shiryar da wannan mutanen nawa, fa innahum la ya'lamun. Wannan kuma kalma ce ta ba da uzuri. Ma'ana, ya Allah, dalilin da ya sa suka yi wannan, ba su san abin da kake so su sani ba na cancantar abauta maka, kuma da cewa ni manzanka ne. Ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su wannan kafirai ba su san manzo ba ne, ba su yarda da shi a matsayin manzo ba. Amma duk da wannan ba uzuri ba ne a gun Ubangiji, amma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tausayinsa da halinsa na kirki, har kafiri yana baiwa uzuri, ya ce ya Allah, ku gafarta musu domin ba su sani ba. Ya ɗan uwa musulmi, ya malami a makaranta, ya shugaba a wurin aiki, ya kai mai wa'azi, ya uba, ya ke uwa mai tarbiyyar ‘ya'yanta, ya za mu yi mu mu kasa irin wannan hali a tsakaninmu wajen mu'amala ta ɗan uwa musulmi da musulmi? In wani yana magana akan ɗan uwansa, kai ka ɗauka yana magana ne akan wanda ya fi kowa kafirci a duniya. In wani yana magana akan wane ya yi kuskure, kai ka ɗauka yana murna, farin ciki yake yi, wane ya yi kuskure, wane ba mutumin kirki ba ne, wane mutumin banza ne. Yana kiran duniya baki ɗaya ta shaide shi, shi yana magana akan wane, wanan nan mutumin banza ne. Ya uwa musulmi, wannan hali ba shine halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajen mu'amala da kafirai, ballantana Mu'amala da musulmi. A wani wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna ma bu'ithtu rahmatan walam ub'ath la'anan." Ni an aiko ni ne a matsayin rahama da tausayi da jin kai. Ku duba wannan zance, ba an aiko ni don in riƙa rahama ba, a'a, aiko ni ma rahama ce. Don haka gaba ɗayansa rahama ce ga al'umma, rahama ce ga talikai. Babu mutumin da zai mu'amala da shi sallallahu alaihi wasallam ta minti ɗaya sai ya yi fatan ina ma ya dawo ya zauna da shi har abada. Tare da haka ba matsoraci ba ne wajen faɗar gaskiya. Tare da haka baya ganin mummunan abu a yi shi ya shiru. Duk da in ya ga ɓarna zai magana, to amma in ya tashi magana a kan ɓarnar, ba zagi yake da cin mutunci ba, magana yake ta san a shiryu, magana yake ta babban mutum wanda yake tausayin wanda yake wa magana duk laifinsa. In yana magana da mai laifi, tausayinsa yake kada ya bar shi ya halaka, ba farin ciki yake ba. Amma yanzu za ka ga mutum yana wa'azi, kai ka ɗauka yana murna da adadin waɗanda suka kafirta, kai ka yi tsammani wani kamasho za a bashi in mutane sun ƙara barin hanya. Daɗi yake ji ya samu kuskuren wanda ba sa shiri da shi. Ai an samu wane ya yi kaza, sai a yaɗa a gaya wa mutane. An samu wane, an ji ya ce kaza wanda ba daidai ba, sai a fidda kurakuransa, wane kaza, wane kaza, wane kaza, saboda shi ɗin a sauke masa daraja da mutunci a idan mutane. Hakika, kamar da na ambata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne babban abin koyi. Babu wani mutum daga cikin magabata na ƙwarai, ko sahabbai ko tabi'ai ko atba'u tabi'in, da za ka yi koyi da su wanda a cikinsu akwai wanda ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kowanne hali, babu. Don haka koyi da magabata bai kai koyi da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma ina nufin magabatan sun saba wa manzan Allah ba ne, a'a, mutumin da yake zamanin yanzu yake da'awar cewa hanyar magabata ita ce wannan, to shine ya kuskure wa fahimtar hanyar magabatan. Ba haka suke ba. Sahabbai radiyallahu anhum da tabi'ai waɗanda suka bi su sun fi kowa fahimtar halin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda yake mu'amala da mutane. Kuma in an tashi neman abun koyi, to in dai akwai magana tasa, akwai shiriya tasa, ƙaulan wa fi'lan wa taqriran, to sama yake da halin kowa da ya biyo bayansa, ko da sahabi ne. In dai an samu halin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'amalarsa, to ita ce babban abin koyi, ba wani abu ba. Tare da cewa babbar hanyar gane kuma ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan as-salafu salih su suka kawo mana. Kuma ka duba mu'amalarsu da su da junansu, za ka ga ba irin wadda ake yi yanzu da sunan bin su ita ce ake samu a tsakanin mutane ba.
Ya ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukaki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa sadaqa fi dhalika wa fi kulli shay, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai, rahama ga halitta baki ɗaya. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tasirin zuwan nasa da isar da saƙonsa rahama ce baki ɗaya ga al'umma ta ƙarshen zamani har zuwa tashin alƙiyama. Ya ku musulmi, lalle zukata manya, zuciyanani da ƙarfi da take ji da shi, ko ƙarfin mulki, ko ƙarfin isa, ko ƙarfin kuɗi, ko ƙarfin faɗa a ji a cikin mutane, to ba sa ziga mutum ya fita daga halin girma da tausayi da rahama, irin yadda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kun ga ba a ga waɗannan abubuwan a lokacin ma da yake Makka ba, da ya dawo Madina ne ana yaƙi, ya ci nasara a Badar, a Uhudu da aka ji masa rauni, shine fa ya faɗi waɗannan maganganu. Ai kaga kenan ya yi magana ne da ƙarfin zuciya, kuma a lokacin da yake da ƙarfi, ba a lokacin da yake da rauni ba. Don haka a lokacin da mutum yake babba, a lokacin ake son ya zama mai tausayi. Mu duba annabawa, annabawan Allah. Mu fara da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Yayin da mutanensa suka zo suke ce masa, kai ɓatacce ne, ba akan hanya kake ba. Inna lanaraka fi dalalatin, mu muna ganin ka cewa akan ɓata kake. Da Allah, in kai ne aka ce maka ɓatacce a yanzu, kai ko kana ga kai malami ne, kai mai karantarwa ne, kai mai ilmantarwa ne, sai wani ya zo ya ce maka kai ɓatacce ne. Ku duba ku ga Annabi Nuhu manzo ne na Allah, Allah ya aiko shi da saƙo ya gaya wa mutane. Shi ya fi kowa sanin cewa shi manzo ne, kuma ya fi kowa sanin akan shiriya yake. Amma da aka ce masa ɓatacce, me ya ce? Ƙala ya ƙaumi laisa bi dalalatun. Sai ce, ya mutane na, ku duba ku ga shi ma sai ya dangana su zuwa gare shi, ya ce ya mutane na, laisa bi dalalatun, babu wani ɓata tare da ni. Kun ga ba zagi yayi ba, ba cin mutunci yayi ba, ba auna ashariya yayi ba, ba kuma wata haƙiƙan cewa yayi sai ya tabbatar wa mutane cewa shi ba ɓatacce ba ne. Ya riƙa zazzago bayanin falalarsa da irin karatunsa, ni ne faɗa wane ɗan wane, na je kaza, na yi karatu, na yi kaza gun wane da kaza, duk bai faɗi wannan ba. Kawai sai ya gaya musu simple magana, ya ƙaumi laisa bi dalalatu, ya mutane na, ni babu wani ɓata tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, amma ni manzo ne daga ubangijin halitta baki ɗaya. Uballighukum risalati rabbi, ina isar muku ne saƙonni na Ubangiji na, wa ansahu lakum, kuma ina muku nasiha, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, kuma ni na san wani abu wanda Allah ne ya sanar da ni wanda ku ba ku san shi ba. Har yake cewa, aw ajibtu, yanzu ku kwa yi mamaki, an ja'akum dhikrun min rabbikum, a ce gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin, a hannun wani mutum, minkum, mutumin daga cikinku, ba baƙo ba ne, liyunzirakum, dan yi muku gargaɗi, wali tattaku, kuma dan ku samu tsoron Allah, wala allakum turhamun, ko ajikanku. Basic dalilai na kiran mutane na yi musu wa'azi su ne waɗannan abubuwa guda uku. A yi wa mutane gargaɗi, a sa su ji tsoron Allah, a sa su samu jin ƙai a gun Allah. Duk mai wa'azi Ya wajaba a kansa ya zama waɗannan abubuwan su ne a zuciyarsa. Aikinsa gargaɗi, ko an karɓa ko ba a karɓa ba, zai samu ladansa tun da dai don Allah yake yi. Don haka ba buƙatar zagi, ba buƙatar cin mutunci, baya buƙatar sauke darajar mai daraja sannan a karɓi zancensa. Amma ya faɗi gaskiya a matsayinta na gaskiya, ya yi horo da a yi daidai, ya kuma tsoratar daga aikata abin da ba daidai ba. Ku duba ku ga wannan amsa, amsa ce ta tausayi da rahama da gaskiya wajen nasiha da kuma tausasawa wajen magana. Don haka, ya kai mai wa'azi, ya kai uba, ya kai shugaba, tausasawa a wajen magana ba faɗuwa ba ce, ba kuma alama ce ta tsoro ba, amma tausayi ne da kuma fatan alheri ga mutane. Babu wani mutum a cikin kafirai da ya kai Fir'auna ɗagawa da wuce iyaka. A cikin abin da Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani, bai ba mu labarin wani mutum mai tsaurin kai, mai wuce iyaka, mai cin mutuncin mutane, mai kangarewa dokar Allah irin Fir'auna ba. Amma da Allah zai aiki manzanni har biyu zuwa wurinsa, da Annabi Musa da Annabi Haruna, in dai mutum mai wa'azi yana ɗaukar darasi daga Alƙur'ani kuma ya aiki da shi, wajibinsa a kullum ya tuna wannan magana. Wane ne wanda aka aika wa saƙon? Fir'auna ne, wanda ya fi kowa kafirci da ɗagawa da girman kai da kangarewa. Wane ne kuma wanda aka aika? Ba malami ba ne, ba ɗan ƙaramin ustazu ba ne, annabi ne na Allah, manzanni ne guda biyu, da Annabi Musa da Annabi Haruna. Amma duk da ƙarfin da Allah ya ajiye na goyon bayansu, zai ƙarfafe su da mala'iku, ya ƙarfafe su da wahayi, ya tsare, ya hana a cutar da su, to amma duk da haka bai ba su izinin su faɗi magana marar kyau ba. Me ya ce? Izhaba ila Fir'aun innahu tagha. Ku tafi zuwa wurin Fir'auna, lalle ya wuce iyaka, ya yi ɗagawa, ya yi shishigi, ya shiga haƙƙin da ba nasa ba. Faƙula lahu, to ka saurari wannan, ya kai mai wa'azi, ya kai mai nasiha. Faƙula lahu, ku gaya wa Fir'auna, ƙaulan, magana, layyinan, mai taushi, la'allahu ya tazakkar, ko ya tuna, ya samu tuntuntuni, ya wa'azantu, au yakhsha, ko ya ji tsoron Ubangiji. Da haka fatan abin da ake so a gun mai ɗagawa, wanda ya fi ƙarfin kowa, wanda ake tsoron a gaya masa gaskiya, fatan da ake a wurinsa shine zuciyarsa ta risina, ya ji tsoron Allah, ya wa'azantu da abin da za a gaya masa. Amma abin da za a gaya masa na saƙon, Allah yake gaya wa Annabi Musa da Annabi Harun su gaya masa magana mai taushi. Bai ce ku nuna, ku sauke masa inji, ku yi masa zafi ba. Ashe ana cin nasara ta wannan hanya, tunda Allah ya zaɓar wa annabawa wannan hanya ɗin. Ya ku bayin Allah, lalle mutum da yake babba ne shi, duk lokacin da ya ɗaukaka zuwa sama, yayin da girmansa yake ƙaruwa a cikin al'umma, to kuma ƙirjinsa ƙara buɗuwa yake yi. Me ake nufi da wannan zance? Kada ya zama kana girma kana kuma ƙara samun ƙuncin ƙirji. Yayin da Allah ya baka girma da ɗaukaka da ilimi a matsayinka na malami mai wa'azi ko shugaban al'umma ko jagora a wani aiki, to a lokacin nan aka fi buƙatar ya zama ƙirjinka kuma yana da faɗi na shanye abubuwan da za a yi maka. Domin Lokacin da za ka zama wani abu, to a lokacin idan mahassada da ƙyashin masu ƙyashi da bakin waɗanda ba sa son abu sai yadda suke so, to a lokacin zai fara mai magana ya magana, mai aiki ya aiki. A lokacin ana so darajar nan da ka samu a ga an sauke ta, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To babbar hanyar da za ka ci nasara ita ce ƙirjinka ya faɗi, ka riƙa shanyewa maganganu. Ba duk abin da za a kawo maka kai malami, wane ya ce abu kaza a kanka, zai ɗaga maka zuciya ba. Ka shanye shi, ka manta da shi kamar ba a yi shi ba. Hakanan in kana shugaba, wannan ya kawo maka zancen wannan da saran wancan, wane ya ce kaza a kanka, to duk ƙirjinka ya shanye, ka lulluɓe su a zuciyarka. Ka yi ƙoƙari ma kada a gane cewa an san ka san wani abu, saboda wannan matsayi dai Allah ya riga ya sanya ka kai shi na ilimi, na kuɗi, na daraja, influence, ɗaukaka, shugabanci. To abin da ake so na a saukar da maka da daraja, kar ka ba da ƙofar ta hanyar a gano rauninka. Amma me za ka yi? Ya zama kana shanyewa ta hanyar hali mai kyau. Duk wanda ya zo maka, duk irin mummunar maganarsa, to ka mayar masa da magana mai alheri. Wacce dabara ce Allah ya maɗaukaki ya bamu a cikin Alƙur'ani? Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ka tunkuɗe mummunan abu, in an maka mummuna, to ka tunkuɗe shi da mai kyau. In kana haka, za ka ga wata rana wanda yake abokin gaba ne sai ya juye, sai ya zama mutumin kirki. Mun taɓa yin hatta huɗuba akan wannan tattaunawa, wannan matsayin, cewa Allah Maɗaukaki ya ba mu hanyoyi guda biyu dangane da abokan gaba. Abokin gaba, in mutum ne wanda kake ganinsa, to dabarar da za ka yi masa ita ce wannan, in kana so ka ci nasara a kansa, shine idfa billati hiya ahsan. Ka tunkuɗe, in yi maka mummuna, kai masa mai kyau, zai juye. Da ka canza abokin gabarka ya zama yana son ka, da ka harzuka shi ku ci gaba da gaba, wanne ne fi maka amfani? Ka juya shi ya zama mutumin kirki. Na san wannan abun yana da wahala, sai an yi haƙuri a yi, to amma shi ne umarnin da Allah ya bamu. Abokin gaba na biyu shine shaiɗan. To shi shaiɗan, tunda Allah ya gaya mana siffarsa, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, shi da zurriyarsa suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin sa. To irin wannan abokin gaban, kai dai yafi ƙarfinka. Me kake buƙata? Ka haɗa shi da Allah mahalicci. Shi yasa a lokacin Allah Maɗaukaki sai ce fasta'iz billah. In shaiɗan ya taɓa ka da wani nazgu mina shaitan, me ya ce? Fasta'iz billah, to ka nemi tsarin Allah. Don haka in shaiɗan ne, ka koma zuwa ga Allah, ka fake zuwa ga Allah, ya Allah tsare ni, sai ka ga Allah ya tsare ka. In ko mutum ne, to babbar hanya ita ce wajen kyakkyawar mu'amala. Mun san kissar mutumin da ya zo ba musulmi ba fa, ko in ce mutumin ƙauye, ya shigo cikin masallaci, ya yi fitsari a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi kansa. Duk wannan kissar dai kowa daga cikinmu ya sani. Darasin da ke ciki shine tausasawa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen mu'amala, to tana ƙara wa mutum ɗaukaka ne, ba kuma sauke masa daraja take ba. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu tausasawa, Allah ka ba mu hali mai kyau tsakaninmu da matanmu da muke zama da su, mu zama masu haƙuri. Ba daga sun yi abu mu ce saki, ba daga sun yi abu a ce duka, ba daga sun yi abu a ce zagi. Haka ‘ya'ya, haka kai shugaba ne a ofis, shugaba ne a al'umma, dukkan abin da Allah Maɗaukaki ya hore maka na mu'amala, taushin mu'amalan nan Cin nasara ne a gunka. Sannan buɗaɗa ƙirjinka, ka shanye zagi, ka shanye cin mutunci, duk ɗaukaka ce da nasara wadda za ta zama sababin Allah ya ƙara maka ƙarfi, ba kuma za ka samu rauni a idan mutane ba. Irin yadda muka ga annabawan Allah, Allah bai ƙasƙanta su da irin haƙurin da ya ba su ba, amma ya ɗaukaka su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu hali mai kyau, Allah ka ɗora mu akan halaye da ɗabi'u da ta'adu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu, Allah kar ka ɓatar da mu. Allah ka shiryar da samarinmu, mazansu da matansu. Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Allah ka kintsa mana wannan al'umma ta zama al'umma mai tausayi, al'umma mai rahama, al'umma kuma wadda take mai haɗin kai. Allah kuma ka taimaki shugabanninmu, ka sanya musu tausayi, ka sanya musu haƙuri, ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Allah kuma ka ɗora su akan yin adalci da yin abin da ya kamata. Allah ka tabbatar da su akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Duk abin tashin hankali, Allah ka kaɗe mana. Masu kawo mana damuwa da tashin hankali a lungunan ƙasan nan tamu, a ko'ina suke, ya Allah ka san su, Allah kai mana maganinsu. Allah kuma ka taimaki ma'aikatan tsaronmu wajen ɗaukar matakin da za su ɗauka wajen kawo ƙarshen dukkan waɗanda suke so kar a ci gaba da zaman lafiya. Allah ka taimaki 'yan uwanmu a Filistin waɗanda aka kashe su ko ake kashe su. Allah ka dakatar da wannan yaƙi a kansu. Allah ka tausaya musu, kai musu rahama, matansu da ƙananan yaransu da mazansu. Allah ka tsare rayukansu, ka tsare musu imaninsu. Allah kuma ka maida abokin gabarsu Yahudawa, Allah ka maida su ƙasƙantattu, Allah ka saukar da su, kuma Allah ka buce su, ka buce haskensu, kuma ya Allah ka lalata tunaninsu. Allah ka hana su zartar da abin da suke so su zartar a kan wannan al'umma. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.